الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
نعم. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم. ‘Yan uwa al'ummar musulmi da Allah subhanahu wa ta'ala ya tara mu a wannan masallaci mai albarka, ina mana gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau ranar Juma'a, ranar azumi na 21 ga Ramadan, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1438, wanda ya daidai da 16 ga watan 6, miladiya haihuwa Annabi Isa ɗan Maryam shekara ta 2017 idan ya inganta. Minti 5 ko 4 ya rage mana a haukan mumbari a fara huɗuba. To, amma wannan minti 5 ko 4 muna roƙon Allah ya masu albarka. Bari in yi magana a taƙaice akan mahimmancin tarbiyya a musulunci. Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam ya ce, "Addibu auladakum ala salasi hisalin, hubbu nabiyukum wa hubbu ahli baitihi wa qira'atal Qur'an." Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam ya ce, ku ladabtar da ‘ya'yanku ɗabi'u guda uku, ku koya wa ‘ya'yayenku son Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam. Rayuwar manzon Allah gaba ɗaya addini ce duka. An tambayi Aisha matar manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam ta ɗan yi wani bayani akan ɗabi'un manzon Allah don aikoyi. Ta ce, kakka ɓata ma kanka lokaci, je kawai ka ɗauki Alƙur'ani ka karanta, khulquhu Alƙur'an. Duk abin da Alƙur'ani ya hana manzon Allah ya nisance shi. Duk abin da Alƙur'ani ya ce a yi manzon Allah shi yake yi. Saboda haka mu koya wa yaran mu son Annabi sallallahu Alaihi wasallam da ɗabi'unsa, sannan mu koya wa ‘ya'yayenmu son mutanen gidan Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam, kuma mu koya masu karatun Alƙur'ani mai girma. Annabi sallallahu Alaihi wasallam a wani hadisi, zan ɗau magana ƙarshe ta Alƙur'ani. Manzon Allah ya ce, "Man ƙara Alƙur'ana wa amila bihi ulbisa walidahu tajan yawmal qiyama daw'uhu ahsanu min daw'i shamsi fi buyutid dunya, fama dhannukum billazi amila bihaza." Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam ya ce wanda ya karanta Alƙur'ani, ya yi aiki da abin da ya karanta, to Allah zai tufatar da iyayen shi, iyayen shi ba shi ɗin ba, iyayen shi za a tufatar da su asin da asin na kayan zinari ranar tashin alkiyama. Hasken shi ya fi hasken rana a nan gidan duniya. Sai manzon Allah ya ce, to iyayen da suka sa shi makarantar kenan za a yi musu haka. Fama zannukum billazi amila bihaza, to ina kuma zatanku ga wanda shi ya karanta Alƙur'anin ya aiki da shi. Akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu." Fiyayyenku shine wanda ya koyi karatun Alƙur'ani kuma ya karantar da shi. Kuma wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Man ja'ala alqur'ana amamahu qadahu ila aljanna, wa man ja'ala alqur'ana wara'a zaharihi saqahu ila nar." Wanda duk ya sa Alƙur'ani gaba, ya ɗauka Alƙur'ani ne manuwal ɗin rayuwarsa, to Alƙur'ani zai jagorance shi a gidan aljanna. Wanda ya sa Alƙur'ani bayan bayan shi, Alƙur'ani zai gargaɗa shi zuwa wuta. Wannan duka Don mu ba 'ya'yayenmu tarbiyya. A ƙarshe, abin da ya sa na so in tsokaci da wannan, malaman tarbiyya a yau sun kasa tarbiyya aƙalla gida biyar. Na farko, ana so kai karan kanka ka zama malamin 'ya'yanka mai koya musu tarbiyya. Za ma su fi alfahari su riƙa cewa ai a gaban mahaifina na koyi ahalari ko ƙawa'idi ko ashmawi, Izziya, risala, arba'una hadis, kaza kaza, mahaifina tun ina ƙarami shi ya koya mu. Akwai wani abu da magabata suke yi, sai ka kunshe ma yaro riga, babban riga da ya ciki da wandonta, sai ka ce je ka kai ma malam wane ko Alhaji wane. Ai wannan abin da kake yi mai, kana koya mai ya koyi kyauta ne tun yana ƙarami. Ko ka ga an zuba maka hatsi kana yaro ƙarami a buhu ko a ƙwarya, a ce kai gidan wane, ana yin haka ne don a koya maka kyauta. To asalin tarbiyya mai kyau ita ce wadda take fitowa daga iyaye. Kukan ji Annabi sallallahu alaihi wasallam in yana zaune da yara ƙanana, sai manzon Allah ya ce, ya gulam, samillaha, in za ka ci abinci ambaci sunan Allah, wa kul bi yaminika, ci da hannun damanka, wa kul mimma yalika, kuma ka ci gabanka. Tarbiyya ce da karantarwa. Wani lokaci za ka ga manzon Allah ya sa yaro ƙarami a kuturin jaki a baya, sai ya waigo ya ce, ya gulam, inni uallimuka kalimatin, zan karantar da kai wasu kalmomi, yi ƙoƙari ka tsare dokokin Allah sai Allah ya tsare ka. Yi ƙoƙari ku saba da Allah lokacin da kake cikin yalwa, sai Allah ya taimake ka in ka shiga cikin tsanani. Kaga duk abin da kaga ya kuskure maka, to daman Allah bai kaddara wannan abin zai same ka ba. Abin da duk kaga ya same ka, Allah bai kaddara abin zai kuskure ka ba. Irin wa'innan hadisan suna da yawa, kamar yadda Luqmanul Hakim ya karantar da ɗansa ladubba da ƙa'idoji. To wannan shine mataki na farko. Daga nan yaro zai koyi ɗabi'u. Na biyu, to akwai kuma ɗabi'ar da yaro zai koyo a gurin abokai. Ma'ana in ka ƙi tsayawa ka ba ɗanka tarbiyya ta ƙwarai, to zai fita ko ya haɗu da abokai ɗayan biyu, ko abokan kirki ko na banza. To idan Allah ya jarrabe ka ya haɗu da miyagun abokai, nan zai tattaro maka ƙamuya-muya, ya zama maka alaƙaƙai a gidanka, ya zama alaƙaƙai a unguwar, ya zama a garin alaƙaƙai, in ma ba a yi sa'a ba ya zama alaƙaƙai a ƙasar baki ɗaya. Saboda haka ake so kai ka tabbatar da zaran ka ga ɗanka da wasu miyagun abokai, ka ga yaron ka da ya irin yaran nan masu sakin wando a ƙasa, yaro ɗan musulmi ya zo ya sa jeans yana takawa a ƙafa, yana tafiya yana wani rangaji, ga ɗuwaiwan shi ko pant ɗin shi a waje. Kai ka san in ka bar ɗanka da irin wannan abokan, ka yi aikin banza. Ko ka ga yaro ya yi wani irin aski, ya ma sunan askin? Shi ba mutum ba, shi ba aljani ba, haka dai kai daga gani ka san wannan in ba Allah ya kiyaye ba, ɗaya ne daga cikin wanda za a toshe wasu ƙofofi na wutar jahannama da shi. Kar ka bar ɗanka da irin wa'innan abubuwa. Wani bawan Allah wai yana cikin gida, yana zaune a cikin gida, sai ya ji an ce shaka meme. Sai ya ji ɗan shi a cikin gida ya ce ya, sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wane? Sai ya leko, wane yanzu kai ne shaka meme? In haife ka, in raɗa ma suna, jama'a su ta murna da addu'o'i ɓangaren uwa da uba, sannan ka zo ka maida ma kanka suna shaka meme. Bi isa ismul fusuq ba'dal iman, tun da irin wannan suna na fasikanci. To ladabtar da ɗanka. Na gaba, makaranta. Wannan lokaci ba zai banni ba in ƙarasa abubuwan, amma akwai tarbiyyar da ake samowa daga makaranta. To sannan kuma ta ƙarshe mai haɗari a yau ita ce tarbiyyar da ake samu a midiya. Ina wayarka? Midiya wannan, in kana neman bala'i da musiba a hannun mutane a yau, in ka samu wayan nan ta ƙare. Kai ka ga 'yarka budurwa da wayoyi masu tsada irin wannan guda biyu a hannunta tana budurwa, ba kai ka sai mata ba.
Kai ka san ba za ka zauna lafiya a gidanka ka ce ka samu tarbiyya ba. Tana gidanka, wani na can yana hure mata kunne da wannan wayar. Har ma da wasu lalatattun matan auren haka suke ɗaukar waya suna buga ma wasu mazajen da ba mazajensu ba, suna maganganu da su. Allah, kai muke roƙo, kai mana taimako, kai mana jagora. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyil karim.